Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 34. Har yanzu da yake zaune cikin ɓacin rai, tilasta masa da anti ta yi masa haushin da yake ji kenan. Haushin kansa ya ji da ya kira ta, ko a daren ya kasa bacci domin ya tana asarar da ta yi masa, sai ya ji kamar ya je ta dukanta har sai ta mutu. A daren ya kasa barci har sai da ya samu ya sallah, sannan ya samu nutsuwa kaɗan, sannan ya bacci da asuba. Da sassafe kuwa ficewa ya daga gidan, kuma baya tunanin zai dawo sai zuwa dare. Jamalo da ta tashi da safe, kin fitowa ta saboda tsoron kar ya mayar da ita ɗakin Bindo. Tana zaune a ɗaki ta duƙunƙune saboda kuka, har zazzaɓi take ji da ya kama ta sosai. Bata tashi ba sai da ta ji alamun motarsa ya fita, sannan ta miƙe zuwa falo. Kicin ta shiga za ta zuba abinci, Fita ya bi ta da idanu yana mamakin rashin jinta. Yana sanya gulma babu Hausa, ita kuma ba Turanci. Har ya buɗe baki zai yi da Turanci, wata uwar harara ta watsa masa da jajayen idanuwanta da suka ci kuka. Da sauri ya ci gaba da mopping ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Abinci ta zuba, sannan ta zuba madara da Milo, ta koma falo ta zauna. Tana cin abincin tana masa zagin ƙare dangi. Tun a daren jiya ta tabbatar ba ta da sauran gata a duniya tun da kakata ne ta mutu. An aura masa shi, an kawo ta guri da babu kowa in ya so ya kashe ta. Sai da ta gama cin abincin sannan ta zauna tana kallo. Idanunta suka hango mata wayarta da bayan ya gama waya da anti amarya ya jifa da ita kan kujera. Da sauri ta ɗauka tana murna, ganin babu caji sosai amma zai isa kira. Sai ta danna lambar Daɗi. Bugu ɗaya ɗauka cikin farin ciki yana dariya. Amma jin ta fashe da kuka sai ya miƙe tsaye ce, "Safiya, lafiya, me ya faru?" Ya jera mata tambayoyin a tare. Ta ce da shi, "Na tabbatar ba ku kuka haife ni ba kuma ba kwa so na. Allah sarki kakata ne, na san da kina duniya, rayuwata ba za ta shiga wahala ba." Ta ƙarshe maganar da saka wani razanannen kuka, har sai da momi da take sanya kaya ta tsaya cikin tsoro don a tunaninta yanka ta yi. "Ki shiru don Allah, ki gaya min menene?" Daɗi ya ce mata cikin rarrashi. Bata shirin ba har sai da ta gaji da kuka don sauranta. Duk da rarrashinta da yake don har ya fara gajiya. "Kulle ni ke yi a gida, ko haraba gidan bana iya fita. Shi ne ni kuma kewa ya dame ni na kulle mai aikinsa, na fita haraba gidan ina shan iska. Abokinsa ya zo na gaya masa ni matarsa ce, sai kawai ya ji ashe auren ɓoyewa yake, don ko amininsa bai sani ba. Ya ranga mari na har da bakina dai ya fashe. Shi ne da ya da na ce ya bani wayata, da ya ƙwace na kira ka ya riƙa zagi na yana ce mini annoba. Ni kuma na ji haushi na fasa wayarsa. Shi ne ya kai ni ɗakin kare, a tare da kare muka kwana." Ta ƙarshe maganar da guntun kuka mai gunci bayan ta ƙara gishiri da magi. "Kika kwana ɗakin kare? Haka kika ce Safiya, kin kwana ɗakin kare?" Dadi ya tambaya cikin tsananin mamaki. "Eh wallahi a ɗakin kare da kwana. Ko anti za a tambaya sun a tambaye ta saboda ta san da maganar, ita ta bashi haƙuri ya buɗe ni." Ta furta da muryarta da ta shaƙe sosai. Dadi kallon momi yana huce kamar ita ta yi laifin. "Anya yaron nan yana da hankali? Ina ya taɓa ganin an haɗa dabba da mutum?" Mami ta ce tun kafin fushin ɗinta ya dawo kanta. "Ina zuwa Safiya, bari na kira antin." Cewar Daɗi ba tare da ya ji abin da ta ce ba ya kashe wayar. Daga can duk da zazzaɓin da yake damunta sai da ta yi tsallen murna, burinta Allah ya sanya Daɗi ya turo mota a ɗauke ta. Dadi ko kiran anti tana ganin kiran ta ji tsoro. Amma ta san tunda Aliyu ya ce ya manta wayar a gida, Jummalo ta gani sai ta kira Daɗi. Don tunda suka yi waya da Aliyu, anti take kiran wayar ta ki ɗauka. Wanda ta san ta ki ɗauka ne don kar ta rarrashe ta ko ta mata wayo. Cikin girmamawa ta yi sallama sannan ta gaishe shi. Bayan amsa ya ce, "Na san ba za ki ce ba ki san abin da Aliyu ya yi wa Safiya ba, domin in har zai aikata abu sai ya gaya miki." Jin kakkausan muryar da ya yi magana sai hankalinta ya tashi ta shiga inda inda. "Eh Daɗi, amma fushin da kai lamarin ba mai girma ba ne ba haka, domin tun daren na sanya ya fito da ita. Ƙarya yake miki, domin ta gaya mini a ciki ta kwana, kuma kan hakan sai ne masa rashin mutunci," cewar Daɗi tare da kashe wayar. Mamaki ya kama ta duk da ta san Jimalo za ta iya ƙarya, amma shi kansa Aliyu zai iya cewa ya fitar da ita, kuma bai fitar da ita ba. Amma kowa a cikinsu kura da fatar akuya ne, sai su rikida da lokacin da suka ga dama. Kiransa tai bayan ya ɗauka ta fara tambayarsa da cewa, "Aliyu, yarinyar nan ta kira Daɗi, ta ce masa sai da safe ka fitar da ita, bayan ka tabbatar mini da ka fitar da ita a daren jiya." Dariya ta kai ce, dama ya san tunda ya manta da wayar za ta kira. "Anti, kina tunanin za ta gayi gaskiya ne? Ki bar ta ta yi duk ƙaryar da za ta yi, zan ɗauki hukunci da duk Daɗi ya. Ina roƙon Allah ya sanya raba auren zai yi, tunda ya ga bai yi amfanin haɗin ba. Duk da hakan kai ma baka ji Aliyu.
Wallahi kai da Jummalo duk kusan halin ku ɗaya. Amma ni ina da hankali, ina sallah, na san mai nake yi, amma ita fa haka kawai aura mini baki dajiyar mace mara kunyar yarinya ƙwaila kuma ai tunanin zan zauna da ita? Akwai buƙatar mu sake zama gaskiya. Na gaya maka Hanifa za ta yi aure, kuma bana tunanin zai wuce wata 2 zuwa 3, domin mijin soja ne, waje zai fita da ita. Don haka ka samu ka zo bikin, za mu sake sabon shawara, saboda in har ka ce haka za ka zauna wata rana kai da ita za a yi ɓatacciya. Masha Allah, Hanifa ta sami miji? Ya tambaya cikin zallar farin ciki don aura masa Jummalo da aka yi a gwammace da ma ita aka bashi. Ya san da yanzu rayuwarsa bata cikin garari. Aiko Allah ya bata sojan da take so, duk da har yanzu bata wani son shi, amma hankalinta ya karkata gare shi, kuma ta amince za ta aure shi don shekaran jiya suka kawo kayan sa rana. Da kyau, na yi mata murna, kuma na yi wa kaina takaicin rashin mace irin ta. Hanifa na da hankali da tarbiyya ga haƙuri, a na san cewa ba zan samu zaɓin raina ba da na auri yarinyar nan. Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Kaddara ka Safiya, Allah ya nufa za ka aura. Anta Allah ya yanka min kazar wahala na aurenta, ya ce tare da shan kwana. Ka samu ka shigo, akwai shawarar da za mu yi in ka zo har da ita. Zan zo bikin, ina son na yi wa Hanifa kyautar girma wanda za ta san na bata daraja. Ina ganin zan ce ta zaɓa ko kayan ɗaki ko kuma mota. Anti ta faɗaɗa fara'a cikin murna ta ce da kyau, ai ba zan gaya mata domin kai ya kamata ka yi mata kyakkyawan albishir ɗin nan. Insha Allah sai na shigo. Ga Daɗi yana kira na. Ya furta mata ganin kiran daɗin. Ok, amma don Allah kar ka ƙara dukanta. Tana faɗin haka ta kashe don ta bashi damar ya ɗauki wayar. Cikin fargaba ya ɗauki wayar da sallama. Saboda ka raina ni ina kiranka amma ka kasa kashe wayar ka ɗauki tawa ko? Tunda ya ji tambayar da Daɗi ya masa sai jikinsa ya sanyi. Daɗi, ina ga network ne. Don yanzu na ga kiranka kuma ina waya da anti amarya ne. Aliyu, wallahi in har baki kake son na yi maka kan yarinyar nan, to ka shiga taitayinka domin na lura kana gab da tunzura ni. Saboda me zaka sanya ta cikin ɗakin kare? Tana matsayin matarka har ta kwana? Ya masa tambayar cikin tsananin fushi. Daɗi, laifi ta mini, wayata da na siya kwanan nan ta fasa. Wayar ta fi matarka daraja ne? Duk da ta yi laifi bai kamata ba kai mata haka ba. Daɗi ya furta tamkar zai mare shi ta wayar. Fada ya shiga masa jin ya shiru daga ƙarshe ce, kuma ɓoye aurenku kake har abokanka ba ka son sani ashe? To wallahi aurenka da Safiya sai dai in bayan ba ni da rai ka rabu da ita, amma in har ina da numfashi mutuka raba. Daɗi, yarinyar nan tana cutar da rayuwata. An shiga haƙƙina, ne na san cutarwa da take mini. Ya kai ga wanda kai kai, zina fa kaje kana yi da 'yar mutane. Daɗi ya furta masa a fusace. Kaftin takaici ne ya sanya shi kasa magana kamar zai haɗe zuciya ya mutu. Ganin haka Daɗi ce ina son da kai da ita ku zo. Daɗi, gobe tafiya zan yi kuma zan kai har kusan gab da bikin Hanifa. Sai dai in na dawo mu zo bikin. To shikenan, in ka dawo sai ku zo. Jin zaka daɗe da zan yi tunanin dawo da ita, amma na san da wuya in ta dawo ta koma. Don haka kafin ka tafi ka tabbatar ka kawo mata wanda zai ci gaba da koya mata karatu tun da tafiya za ka yi. A kuntace ya amsa. Sannan ya ƙara masa faɗa sosai kan haƙƙin iyali ya kashe wayar bayan momi ta yi masa. Yaran nan dama na san wannan haɗin babu abin da zai jawo sai damuwa da ciwon kai. Har wata Jummalo ce za a aura Aliyu su zauna lafiya? Mami ta furta cikin takaici. Ki kuma jira lokacin da soyayya za ta shiga, sai kin yi mamakin son da za su yi wa junansu, domin duk soyayyar da aka yi ta bayan ƙiyayya ta fi zafi. Allah ya ara mini rai daga wannan ranar, cewar mami cikin mamakin abin da ya ci. Amin, in har kina da rai za ki gani, domin ina jin a jikina aurensa alkhairi na ƙulla. Allah ya sa, mami ta faɗa. Daɗi ne ya ɗauki waya ya kira Jummalo da take jiran kiransa. Kina ji na ko Safiya? Eh Daɗi. Zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa cewa zai yi ga direba zai dawo da ita. Amma sai ta ji saɓanin haka ya ce na yi masa faɗa sosai kuma na ce ya kawo ki gida amma ya ce tafiya zai in ya dawo zai kawo ki. Ni dai Daɗi na gaji da zama da shi, so nake ma na dawo. Ta ƙarashe magana cikin sautin kuka. Kin fasa sojan kenan? Ya mata tambayar cikin salon wayo. Ai ina so amma ai ya ƙi sanya ni. Ba ya ce kin fara iya haɗa karatu ba? Ai in har za ki yi soja dole sai kin iya karanta da rubuta fa. Ki dage ki iya. Dan na yi masa magana za a ƙara kawo miki wanda zai koya miki. Kin ga in kika iya kafin ya dawo, da ya dawo sai na sanya ki a firamare ki zana common entrance ki shiga secondary. Dan jim ta yi kamar magana bata shige ta ba dai ta shiru. Ya ce kina ji na Safiya? Mm, ta ce zuciya ta cike da bakin ciki. Zan tura miki kuɗi a bankin ki, kuma shi ma zan sanya ya tura miki. In kina buƙatar wani abu, sai ki ringa aikan masu gadin gidan. Sannan na yi masa faɗa ba zai ƙara kai ki ɗakin kare ba. Maganar kuɗin na cewa da ya za ta dawo sai ta ɗan ji sanyi har ta shiru ba ta ƙara ƙorafi ba. Yawwa, Allah ya miki albarka kin ji? Amin, ta ce. Daɗi ya ringa rarrashin ta har ta saki rai sannan ya kashe wayar.
Jummalo tana zaune cikin damuwa duk da rarrashinta da ya, amma sai ta yi masa wani abin da za ta rage zafi. Ganin anti ta nace da kira, sai ta ɗauka a fusace ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya ba anti dariya, amma sai ta shanye. "Yanzu na zama maƙiyarki ko?" Ta yi mata tambayar cikin damuwa. "Ai na kasa ganewa tsakanina da mugun nan wanda kike so, sannan duk ba kwa sona tun da ya taho da ni, kun huta da jaraba, babu wanda ya biyo ni. Da kakata tana nan na san haka ba zai faru ba," ta furta cikin muryar kuka. Hankalin anti ya tashi, sai ta ce, "Dukkaninku ina son ku, Safiya. Sannan ne masa faɗa sosai, ya ce mini zai kawo ki bikin Hanifa, sannan maganar zuwa mijinki ne ya hana mutane. To ni ma bana son zama da shi, gida zan dawo, sai ya ta zama kamar maye," ta furta. "Ga bikin Hanifa, in kuka zo za mu samu mafita." Jin haka ta rage bacin ranta har ta samu ta kwantar da hankalinta. Tana zaune wata dabara ta faɗo mata, dan ba zai mata abin da ya yi a banza ba. Sai da ta fari yamma ta, Peter ya gama aikin komai, ta shiga kicin ta ɗebo man gyaɗa ta zuba a ƙofar ɗakinsa. Kaftin saboda aikin da ya yi san bai tunanin damuwar Jummalo ba. Sai dai ganin yadda wayarsa ta ci kuɗi, sannan kuma dole ya gyara don akwai abin da ba zai iya haƙura da su ba. In ya tuna ta sai ya ja tsaki. Duk ya ƙosa gobe ta ya bar mata ƙasar. Bai dawo gida ba sai dare, har lokacin Jummalo ba ta yi barci ba. So take ta ga abin da ta shirya ya auku. Da ya shigo gidan, a gajiye yake, bacci kawai yake buƙata, don jan ƙafarsa yake yi. Daidai ƙofar shiga cikin ɗakinsa, korido ne, ya ji santsi ya ɗebe shi, sai gashi a ƙasa tim. Runsa idonsa ya yi don ya bugu ta baya sosai. Wayarsa da ke aljihu ya dafe, tsoronsa kada ta ƙara lalacewa, amma cikin sa'a bata lalace ba, da ƙyar ya miƙe yana nishin wahala. Hasken wayar sai haska gurin, ganin uban man gyaɗa sai ya cika da mamaki. Sunan Peter ya kira, da bai jima da koma kicin ba. Bayan ya gaishe shi don ya haɗa masa abincin. "Who did this?" Ya tambaye sa yana kallon gefen hannunsa da yake tunanin ya ji ciwo. "I don't know, but I cleaning the place, maybe it was Jummalo," ya furta cikin mamaki. Dariya da ya ji da kallon da take masa a kusa da ɗakinta ya ƙara bashi mamaki. Anya yarinya nan ba aljana ba ce? Ya furta, ganin duk abin da ya mata sai ta ƙara yin wani abin. Har ya nufi ɗakinta sai ta ruga da gudu bayan ta yi masa gwalo. Zai iya cewa har da daguwa ta yi masa, ko idanunsa ne suke masa gizo. Tsaki ya ja ganin asarar da ciwon da ta ja masa. Kwanciya ya yi don ko wanka ya kasa, don duk joint ɗinsa ciwo suke masa. Baya jin ko abinci zai iya ci saboda faɗuwar da ya yi. A ransa ya je ya ƙyale ta kawai don ta fara bashi tsoro. Addu'arsa kawai yanzu kafin ya dawo ta gaji da zama da saka daɗi rigima ya mai da ita gida. Bacci ne mai ƙarfi ya ƙwace shi, bai farka ba har sai da safiya ta yi, don har ya so ya makara. Da ya tashi ya yi mamakin yadda hannunsa ya tashi. Cikin sauri ya shirya ya janyo trolley ɗinsa babba, bayan yi wa mutanen gidan nasiha da su riƙe masa gida da amana. Sannan ya gaya masa akwai malamin da zai fara zuwa koyar da Jummalo. Ya masa gargaɗi sosai kar ta wuce iya harabar gidan, amma kamar yadda Daɗi ya tilasta masa, duk abin da take so a siyo mata, kuma kan dole ya tura mata da kuɗin da Daɗi ya sanya shi. Sallama ne dai bai mata ba, domin ko da ba ta yi masa abin da ta yi masa ba, bai ga amfanin yi mata sallamar ba. Hankalinsa a kwance ganin zai huta ko banza da rashin jinta na kwana 2. Jummalo ko sanda zai fita, kamar an ce ta buɗe labule ta gan shi da ƙatuwar trolley a harabar gidan. Wani irin tsalle ta daka. Daidai lokacin da motarsa ta fice daga gida, saboda murnar tafiyarsa har da rawa. Za ta ci karanta babu babbaka, ta sheƙe ayarta. Ana kulle gate ɗin ta fito cikin isa ta zama ita ce mai gida. Kicin ta shiga ta ɗebi abin karya ta fito zuwa gurin Solo. Tun daga ranar da kaftin ya tafiya suke rayuwa cikin jin daɗi, musamman ita da Solo, duk abin da ta siya sai ta bashi. Duk da ba wani siyayya take ba, sai dai ɓarnar kuɗi, saboda a gidan kaftin babu abin da ta rasa, komai gashi nan a firij. Ai ko Jummalo ta zage ta buɗe ciki tana cin duk abin da ta ga dama. Sai ga Jummalo ƙwaila ta fara buɗewa, dan tun kafin kaftin ya tafi ta fara canzawa, saboda yadda anti da daɗi suke lallaɓar ta, ko da wanda zai koya mata karatu ya zo, san ba ta yin gardama dama. Dan kaftin ya fara bata foundation. Bayan haka shi kanshi wanda aka kawo ya ƙware sosai gurin koyarwa, sannan yana da wasa da barkwanci, don ko kafin su fara karatun sai sun yi shiririta. Wannan ya sa Jummalo ta sake da shi sosai, sannan gashi Bahaushe ya gaya mata a ƙauye ya tashi. Yadda yake nuna mata nan yana son ƙauye da ƙauyawa, sai ta sake da shi sosai har suka yi sabo. A harabar gidan suke zama ana karatun kamar yadda kaftin ya ce, akwai kujeru a gurin, sannan da wata ciyawa da ta ƙara a gurin kyau. Wani lokacin kuma su shimfiɗa dadduma, sai an gama sannan a koma na Islamiyya, don har haɗa baƙi da wasu abubuwa na karatun addini yana mata.
A cikin wata ɗaya da kaftin baya nan. Kayan abincin gidansa kam ya sha ɓanna, domin madara da Milo kullum sai ta sha. Kun san da yadda madara da Milo take buɗe mace, sai ga Jummalo ta fara cika tana buɗewa kamar ba ita ba. Sannan wanka da kaftin ya sabar mata, ko da ya tafi bata daina ba. Don har lokacin tana tsoron ya dawo ya ga ta yi baƙi, ya sa su ci gaba da mata wanka. Cikin ikon Allah sai sabulun ya karɓi fatar ta da man, wani irin sheƙi da haske take yanzu. Domin ita ba fara bace sosai, cakulat ce ita, amma duk wanda ya kalle ta a cikin wata 2, in aka gaya masa ita ce ba zai yadda ba. Ta yi kyau sosai, ta ƙara wani haske, ga washiryarta da yake ƙara kyawun fuskarta. Sannan saboda ƙibar da ta yi, ɗan dimple nata da yake lotsa sun ƙara bayyana. Ashe Jummalo mace ce sosai, saboda duk da a yanzu da take da ƙarancin shekaru ta fara fasowa. Babu abin da zai baka mamaki yadda fatar ta yi. Jummalo ita kanta lokacin da ta fara noticing yadda ta fara komawa, sai da ta cika da mamaki. Wani take kallon madubi tana murmushi. Jummalo da take ƙazamiya mai dattin haƙori, ko wanka ba ta yi, sai gashi tana son zama mai capacity. Domin duk wanda ya santa a lokacin da take ƙauyen da magaran da kuma rayuwar da ta yi a baya, to ya goge wannan haddar ya sanya rayuwarta da zama gidan kaftin, da yanzu wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa fa. Jummalo ta da babbar yarinya mai capacity. Ta fannin karatu kuwa sai abin da ya ci gaba fa. Don za ku sha mamaki in har na gaya muku Jummalo ƙwaƙwalwarta irin wanda ake cewa gifted ne, don kawai bata samu foundation ba ne dama. Amma da a ce tun farko an gina rayuwarta da gishirin duniya, hakika tana da ƙwanya sosai, domin yadda take ƙoƙarin riƙe abu har mamaki take ba wa Malam Bala. Ta fanninta da kaftin kuwa, tun da ya tafi ya manta da rayuwarta, domin gabaki ɗaya baya son ko sunanta ya faɗo masa a rai, don da ya tuna ta sai ya ji ransa ya ɓaci sosai. Haka ita ma tana jin wani lokacin in kira Peter ko Solo, amma bata taɓa jin tana son magana da shi ba, domin da a ce za a tambaye ta tana son ya dawo, za ta ce masa a'a ne, domin rayuwar da take babu shi ya fi mata daɗi. Musamman in ta duba yadda ta dawo, rayuwarta ta canza mata, sai dai ta ci kawai ta sha ta yi wanka ta yi bacci, ko abinci ta ci ba ta ɗauke kwanuka. To bikin Hanifa fa ya tashi don sati ɗaya ya rage. Kaftin ya so ya halarci ɗaurin aure, sai dai da kamar wuya, domin har ana saura kwana 2 bai dawo ba. Ganin haka sai Daɗi ya masa umarnin direba ya kawo Jummalo. Haka ko aka yi, duk da cewa har ana gobe za ta baro Abuja bai cire ran zuwa bikin ba. Murna sosai a gurin Jummalo ba a magana. Tun da Daɗi ya gaya mata direba zai kawo ta, a ranar kuwa ba na tunanin ta yi bacci don murna. Ta sanya ranta in har ta je Kaduna ba za ta dawo ba kwa. Ana gobe za su taho, anti ta kira ta. Cikin zumuɗi ta ɗauka ta ce, duk na ƙagara gobe ta yi, na ƙosa na fito daga gidan yaron nan. Tun da ya kawo ni mugu azzalumi, ko ƙofar gida fa bai bar ni na fita ba. Dariya anti ta ce, ai ko ki sha kurminki, don in kika zo sai kin gaji da ganin mutane, musamman da sha'ani za yi, sannan kuma ba za ki koma ba sai ya dawo zai tafi da ke. Ai in har na bar wannan gidan na bar shi har abada, domin ko ya dawo zan ga ya daɗe ba zan dawo ba. Ta furta har cikin zuciyarta da gasken take. Ita dai anti dariya dai, sannan ta tuna ta ce, yauwa, dama maganar anko zan miki, kar ki zo da wasu kaya, saboda Daɗi sai da ya sanya kaftin ya miki duk ankon da aka yi. Na kai ɗinki, tela ma ta ce mini ta ɗinka. Taɓa bakin ta ta ce, ni fa duk wannan bai dame ni ba, burina kawai na fito daga makabarta daga mutane, kuma ai na gaya miki ba koma zan yi ba, dole na ɗebo kaya sai na ijiye a Kaduna. Eh, dama sai direba ya kai ki Kaduna sannan za ku zo da su momi, don ina tunanin ita sai ana gobe bikin ko ranar bikin da sassafe. Ana gobe bikin dai anti, don na ƙosa na ganki. Dariya ta yi jin abin da ta ce, don ita kanta tana buƙatar ganin ta. A ranar da za ta yi tafiyar da sassafe ta tashi ta yi wanka, a cikin kayan lefe ta ɗauki abayar da aka siya mata baƙa ta sanya, sannan ta yafa ɗan kwalin. Kanta ne dai tun da aka yi mata gyaran biki sai dai ta taje ta yi fakin, duk ya ɗan cunkushe kuma babu gyara sosai. Da safe tana karyawa direba ya zo, jikinta har ma yake yi, ta fito daga cikin gidan da jakarta. Solo kamar zai kuka don ya san zai kewa kafin ta dawo. Direba na sanya hancin motar a wajen gate, ta lamshe idanunta don ta yi missing fita waje sosai. A lokacin da ya harba mota a saman titi, sai ta shaƙi iska cikin farin ciki. Ji take kamar ta buɗe idanunta ta ganta a Kaduna, duk da ta fi ɗokin zuwa Zaria. Direba sai gudu yake a saman titi. Iskan titin ya sanya ta bacci mai ƙarfi ya kwashe ta, wanda bata farka ba sai da aka shigo garin Kaduna. Saboda rashin sanin garin, bata san sun zo Kaduna ba har sai da ta kalli wani signboard daga rubuta Kaduna. A karon farko da ta fara jin daɗin karatun da take koya, ta kalli direban da yake Bahaushe ne. "Mun kawo Kaduna ko?" Kallonta ya ce, "Eh, da na kusa zuwa kwanar gidan su kaftin." Murmushi ta tana ta kallon garin. Direba ya waiwayo kalle ta ya ce, "Mun kawo." Kallon gidan ta cikin mamaki don bata gane shi ba.
Ganin mai gadi ya wangale gate, sai ta gyara zaman gyalenta, ta ɗauki jakarta da wayarta. Dadi da Momi da suka kasa haƙuri tun da suka ji mota alamun ta iso, sai suka fito harabar gidan. Nasifa da Umma su kansu so suke su ga yadda Jummalo take ta canza, ko har yanzu tana nan a duhun jahilci da kazanta, duk da shiga garin masu kuɗi da ta yi da kuma zama a gidan mai tsafta da ƙyanƙyami. A lokacin da Jummalo ta fito, sai da duk suka zara idanunsu suna kallon ta. Ga mamakin su sai ta rugo da gudu ta faɗa jikin Momi, don sai da ta gansu ta ji ta yi kewarsu. "Safiya," Momi ta furta cikin tsananin mamaki suna kallon ta. Dadi da Nasifa da Umma su ko duk kallon ta suke yi. "Wai da gaske wannan Jummalo ce?" Umma ta furta cikin tsananin mamaki. "Eh, ni ce," ta ce musu da murna ta ƙara rungume ta. "Ikon Allah," suka furta cikin tsananin mamaki. Ganin yadda ta cika ta yi kyau, ƙafafunta har wani sheƙi suke suna ɗaukar hankali. Sannan bakinta da in tana gurin san ba sa iya cin abinci yau shine in ta yi dariya kamar kar ta rufe. A hakan ma tana da ƙuruciya, bata gama girma albarkatu sun bayyana ba. Da Jummalo tana daga cikin matan da ba sa period da wuri, don har lokacin bata fara ba, sai dai ƙirjinta da ya fara girma wanda take ɓoyewa. "Lallai abin mamaki baya ƙarewa," cewar Momi cikin tsananin mamaki. "Har yanzu na kasa yadda Jummalo ce ta dawo haka," Nasifa ta ce. Dadi ne ya ɓata rai ce, "Kar na ji wani ya ƙara ce mata Jummalo. Safiya za a ringa kiranta, domin wannan ta bambanta da Jummalo. Sannan dole ne ta canza dama, kar ku manta a gidan wanda take rayuwa fa." Dariya suka yi har da ita. "Mu shiga ciki Safiya," cewar Momi tana kama hannunta. Yadda suka karɓe ta suna murna da mamakin canzawa da ta yi, sai ta manta haushinsu da take ji. Cika gabanta da abinci suka yi suna ta murna ganinta, hakan yi mata daɗi sosai har ta fara jin su a matsayin wasu a gurinta. Da sai fa shiga da ita ciki ta yi sallah, sai ta zo ta zauna ta ci abincin a tsanake, cewar Momi tana kallon ta cikin tsananin farin ciki. Gani yadda ta koma ta yi kyau ta murje, ta zama yarinya mai tashin ƙuruciya ɗanya shakaf. Babu musu ta bi bayan Nusaiba da take kallon ta tana murmushi. Har wannan lokacin mamakin canzawa da ta yi take yi. Ashe dama tana da kyau kuma mace ce? Ta yi wa kanta tambayar cikin zallar mamaki. Kuma ita ma saboda ɗokin ganin yadda ta koma bayan su ta bi. Shiga bayi ta ta ɗauro alwala ta yi sallar sannan ta fita. Hankalinta bai gama dawowa ba sai da ta cika cikinta. Sannan ta koma falon Daɗi don su gaisa. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam.